Cutar sanƙarau na ci gaba da yin kisa a Jega, Aliero da Gwandu a jihar Kebbi. Siyasar jihar Rivers ta sake damewa daidai lokacin da jami'an tsaro suka hana gwamnan jihar shiga zauren majalisar jihar. Wani jami'in ɗan sanda ya tatil da giya ya buɗe wuta a jihar Neja. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Amurka ta ce za ta rage ma'aikatan ilimin ƙasarta da kusan kashi 50 a cikin 100. Dan kuwa babin wasanni, Liverpool da Manchester City da Arsenal ne suke kan gaba wajen rigirgen ɗaukar Victor Gyökeres. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Laraba 12 ga watan Maris na shekarar 2025 da muke a cikin miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 12 ga watan Ramadana na shekarar 1446 hijirar maki Annabin tsira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina Munawwara. Tun kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Aƙalla mutane 26 cutar sanƙarau ta kashe a jihar Kebbi, yayin da wasu mutane 248 yanzu haka ke kwance a asibitoci cutar da tuni ta fantsama a jihar Sokoto tare da shafar mutane da dama. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da masana ke ci gaba da gargaɗin yiwuwar samun ɓullar cututtuka sakamakon tsananin zafi da yankin arewacin ƙasar nan ke fama da shi. Gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da cewa an samu rahoton mutuwar mutane da ake zargin sun kamu da cutar ne bayan ɓarkewar cutar a wasu daga cikin ƙananan hukumomi guda uku a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Kebbi, Nusa Ismail Birnin Yawuri, ya ce an samu mutuwar mutane aƙalla guda 15 a ƙaramar hukumar Gwandu, sai kuma mutum shida a Jega, sai kuma mutum huɗu a Aliero, inda mutum guda ya mutu a Argungu. Kwamishinan ya kuma bayyana cewar tuni aka samar da cibiyoyin killace masu ɗauke da cutar a Jega da Aliero da kuma Gwandu domin ba su kulawa ta musamman. Tsohon babban hafsan sojojin ƙasar nan, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, ya shawarci ɗaliban makarantar Gero International da su yi aiki tuƙuru domin samun ilimin da zai ba su damar samun rayuwa mai inganci a nan gaba kaɗan. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne wajen bikin ƙaddamar da makarantar Gero da tabbatuwar karantarwarta a hukumance bayan da ta kwashe aƙalla kimanin shekaru 2 da fara aikinta. Buratai a matsayin uban taro da kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani a matsayin babban baƙo na musamman ya taya mamallaka makarantar murna, ɗalibai da ma'aikata da sauran masu ruwa da tsaki. Da take wakiltar gwamnan jihar Kaduna, babban mai taimaka masa a fannin ilimi Hajiya Amina Sani Bello ta bayyana cewar samar da Gero International a matsayin babban ci gaba a jihar Kaduna. Alhaji Usman Muhammad, shugaban tsagin daraktoci, ya jaddada buƙatar narka manyan kuɗaɗe a fannin ilimi, musamman a fannin ilimin mata, domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Jami'an tsaro da ke gadin harabar Masar dokokin jihar Rivers sun kulle ƙofar majalisar tare da hana gwamnan jihar Siminalayi Fubara shiga zauren majalisar. Cikin wani bidiyo da sakataren yaɗa labaran gwamna ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce Fubara ya je majalisar ne domin gabatar da kasafin wannan shekarar ta 2025. Rahotanni daga birnin Fatakwal sun ce tarin jami'an tsaro da ake jibge a harabar sun rufe ƙofar shiga majalisar a lokacin da gwamna ya hallara tare da tawagarsa domin gabatar da kasafin wannan shekarar. Bayanai sun ambato jami'an tsaro na cewa sun yi hakan ne saboda ba a sanar da su labarin zuwa gwamna a hukumance ba. To sai dai gwamnan jihar Fubara ya ce tuni ya aiki wa kakakin majalisar Martins Amaewhule wasiƙa sanar da shi zuwansa, kuma ya yi ƙoƙarin kiransa a waya tun daga ranar Talata akan haka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a ƙarshen makon nan ne magungunan cutar kuturta za su fara isa nan gida Najeriya bayan kammala wasu gwaje-gwaje da ta yi, lamarin da ya janyo jinkirin tsawon shekara guda wajen samun maganin cutar ga dubban masu fama da ita, ciki kuwa har da ƙananan yara a faɗin ƙasar nan. A farkon shekarar da ta gabata ne dai aka fuskanci ƙarancin maganin cutar a nan Najeriya, wanda ya biyo bayan wasu sabbin gwaje-gwaje na magungunan da aka yi a Indiya. Kakakin hukumar WHO ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewar an samu ƙarancin magungunan cutar a nan gida. A dukkan shekara dai ana samun rahoton mutum 1,000 da ke fama da wannan balahirar cutar, wacce ta haifar da tsangwama a tsakanin masu ita. Ya ce hukumar lafiya ta duniya ta miƙa buƙatar ganin an samu izinin shigo da maganin cikin lokaci nan cikin gida Najeriya tun daga watan Janairun wannan shekarar. Rahotanni sun bayyana cewar wani jami'in ɗan sanda ya yi tacil da giya tare da Bindige wani mutum a jihar Neja. Kwamishinan 'yan sandan jihar Shuwal Ɗan Mamman ya buƙaci ofishin hukumar 'yan sanda reshen Maitumbi da su tabbatar da bincike tare da gano jami'in ɗan sandan. Rahoton ya ce jami'in ɗan sandan ya sha barasar da ta wuce kima, take ya ɗauko bindigarsa ya buɗe wuta, da haka ne ya bindige wani matashi mai suna Sani a Gwankaji da ke ƙaramar hukumar Chanchaga. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Wasiu Abiodun ya tabbatar da aukuwar lamarin. Ya ce yanzu haka suna kan gudanar da bincike domin gano lamarin yadda ya faru. Masu kallon mu, kada ku manta waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook Dimokuraɗiyya TV. To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma bari mu je labaran wajen Najeriya, daga bisani kuma zan rufe da labaran wasanni. Ma'aikatar ilimi a Amurka ta ce za ta rage ma'aikatanta da kusan kashi 50 cikin 100 yayin da gwamnatin Trump ke ci gaba da aiwatar da shirinta na rage ma'aikatan tarayya a ƙasar. Sakatariyar ilimi Linda McMahon ta ce babu wani ɓangaren ma'aikatar lamarin da ba zai shafa ba, kuma wasu ɓangarori ma za su fuskanci sauye-sauyen a ma'aikatu a faɗin ƙasar. Dai aka riga aka aike wa ma'aikatar ilimi saƙon imel cewa su yi aiki daga gida yau Laraba, domin za a rufe dukkanin ofisoshin ma'aikatar domin samun damar gudanar da wasu daga cikin aikace-aikace da aka kitse a yau. Ƙungiyar Tarayyar Turai AU ta yi gargaɗin cewar Sudan na cikin tsarin ƙara rarrabuwa a yaƙin da ƙasar ke fama da shi kusan shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyar dai ta yi Allah wadai da mayaƙan RSF da ƙawayenta saboda sanya hannu akan samar da gwamnatin kama karya a ƙasar. Rikicin Sudan da ya faro tun daga watan Afrilun shekarar 2023 ya kashe dubban mutane tare da jefa ƙasar cikin tsananin ƙangin yunwa da yanayin buƙata ta musamman. Tun bayan ɓarkewar rikicin, sojojin Sudan ke iko da arewaci da gabashin ƙasar, yayin da dakarun RSF ke riƙe da mafi yawan birnin Darfur a yammaci da kuma wasu yankuna masu yawa a kudancin ƙasar. To madalla, yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Matashin ɗan wasan Turkiyya Arda Güler na son barin Real Madrid da ke Sipaniya, yayin da yake ci gaba da fama da rashin samun gurbin tawagan farko, inda rahotanni suka ce AC Milan da Inter Milan na zawarcin ɗan wasan mai kimanin shekaru 20. Haka ma Bayern Munich da Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan baya na Manchester United da Portugal Diogo Dalot mai kimanin shekaru 25 a bazara shi ma. A wani labarin kuma, Liverpool da Manchester City da Arsenal ne ke kan gaba a jerin ƙungiyoyin da ke jan hankalin ɗan wasan Sweden Victor Gyökeres idan har ɗan wasan mai kimanin shekaru 26 ya bar Sporting a bazara. To masu kallon mu, ɗan abin da ya samu kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafin mu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafin mu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a kuma salula. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sadan da ku, Sha'ab Abdullahi sunana nake cewa barka.